Bismillahir Rahmanir Rahim. Nana Aisha kashi na 12. A jiya zuciya Abulla tana goge hawayenta, ta jawo bakwanta da kullun kayanta ta ce, "Inna, saduwa alkhairi, yanzu sai bikin namu ya zo za ku zo da Jummai ko?" Inna ta washe baki ta ce, "Sosai ma kuwa, Abullan kaka." Mus'ab da ya gaba sannan suka biyo sa bayan sun sallama da Mami tare da mata godiyar wannan alfarma. Mami ta ce Zainabu ta ɗauki jakarta ta kai can ɗakin sa Asabe da safe sai su yi magana. Cike da jin daɗi ko ta wuce tana suburbuɗa mata godiya. Suna dining suna dinner, farfesun kifi ne da na kaji, sai shinkafa da miyar hanta. Ga kuma da daɗin kunun aya ya sha madara da flavor. Kifi da naman kajin kawai na zuba ina ci a hankula. Sofi ita ma tana cin shinkafar, ga farfesun kifin gefenta, sai salad a saman abinci. Mami ta ce cikin satuttukan nan Abdul zai dawo domin sun gama final exam ɗinsu. Ya dame ni akan mu je masa bikin graduation ɗin da za su yi. Na ce masa ba mu da isasshen kuɗin da za su kai mu su maido mu, yayi haƙuri kawai. Sofi ta ajiye spoon tana cewa, "Wayyo Allah dan uwa, don Allah mami mu je mana." Ta ce, "Kin kurumce ne? Na ce miki babu isassun kuɗi ko wanda muke manage su za mu kwashe mu je." Ɗagowa ne na ce ba za ta gagara ba in har kina son aje masa ɗin. Murmushi ta ce, "Ina so mana, amma kar ki takura kanki Nana, ki bar kuɗin ki kar a yi asara. Kin ga kamfanin ki yana buƙatar kuɗi kafin a sake reloading ɗinsa. Kin ga an tashi sai ki fiddo ayi ko?" Na ce hakan ba zai ba da matsala ba, za su isa. Daidai shigowarsa kenan ya dawo daga kai su baba tasha. Ya je mukullin gaban mami yana jan kujera kusa da Sofi ya zauna. Mami ta ce, "Har ka dawo? Sun dai samu mota ko?" Ya ce, "Eh, har ma sun tafi." Da yake ba a wuyar motar ƙauyen shi ya sanya. Sofi ta ce, "Yaya, a zuba maka abincin ne?" Kai ya jinjina mata sannan ta tashi ta fara ƙoƙarin zuba masa. Tunda ya zauna a wajen na ji na yi mugun takura, ba na son ko da tsotsai ne ido na ya shiga cikin nasa. Har ba na son tuna abin da ya faru ɗazu. Don yin imagine ɗin abin ma yana sa ni kamar na kurma ihu. Gani ne ga mami gashi ya dace da yayi mata magana ko za ta ansar min wayata. Ba zan iya bacci babu ita ba. Na san duk inda hankalin Hamid yake ya tashi. Wa ya sani ko ya kira ya ji ba a ɗauka ba ko kuma ya ji wayar a kashe. Allah ya sa dai bai picking call ɗina ba. Jida tana masa magana zuwa Malaysia ya ce ta bar kuɗinta kawai, akwai isasshen kuɗi mami in har kina son aje ɗin masa. Don kuɗin da Abu ya tara account ɗina ba fa ƙananan kuɗi ba ne ba. Faɗa miki yawan su ne kawai ban yi ba don kar a hau kansu a cinye su nan take. Murmushi ta cike da jin son Mus'ab ɗin, jinsa take yi tamkar Abdulrahman ɗinta. Akwai tattali da hangen nesa, komai yana duba yanayi sannan. Ta ce, "To shikenan Nana, ki bar na wajen ki kawai, in lokacin sake buɗe kamfanin ki yayi sai a amfani da su." Kawai na ce ba tare da na ɗago kai ba. Sofi ta gama sanya mishi komai ta zauna ta ce, "Yaya, to yaushe za mu je?" Ya ce, "Yaushe ne graduation ɗin nasu?" Mami ta ce, "Monday mai zuwa, kila har a samu a yi visa." Yana sallah spoon ɗin abincin bakinsa kenan muka yi four eyes da shi. Cikin sauri na ajiye ido na ƙasa ina jin zuciyata na bugawa ya ce, "Gobe zan je da fara ƙoƙarin yin visa insha Allahu. Dawa dawa za a je?" Su ta saurin cewa, "Yaya, mu duka fa za mu je." Ya ce, "Ke za mu bari gadin gida." Bata fuska ce, "Haba yaya, ni ce fa gaba gaba. Ban taɓa zuwa ba, don haka gaskiya ni da ni za a." Murmushi ya ce, "Shakura minki, ke ce gaba, amma ai ba a bar gida ba kowa ba ko?" Mami ta ce, "Ni sai na zauna su su je ko?" Duk ina jin su Ubba ban sake cewa ba tun da ya zo wajen. Ko kawai riman mami maganar wayata nake, ina jin tsoron abin da zai ce din. "A'a mami, ke ma ya kamata ki je. Ai ina nan zan kula da gidan insha Allah." Ta ce, "A'a, kai ne zaka saka ido akan su Mus'ab. Kuma daman su yake ta son su je, in kun dawo na ga hotuna, kar ka damu. Kai maku visa kawai." Yace, "Shikenan, Allah ya saka da alkhairi." Ita dariya dariya ma ya bata wai godiya akan meto. Ganin ya kusa gama cin abincin kuma in ya tashi ban san lokacin da zai yi maganar ba. Gashi ina tsananin son na ji murya Hamid, a hankali na buɗe baki na ce, "Mami, ki masa magana ya bani wayata." Duk kallo na suka yi ban da shi. Nama yake ce yana shan kunun ayar kamar bai ci abin da na ce ba. Mami ta kalle ni ta ce, "Wayar ki kuma? Garin ya wayar ke je wurin sa to?" Ido na ji ya cika da kwalla na ce, "Ɗazun ya anshe min." Kallonsa ta ga kamar bai san maganar da ake ba. Ta sake ce min, "Laifin me kika yi mana? Laifin me kika yi masa Nana? Na san haka nan ba zai anshe miki waya ba." Sauke kai na ƙasa ne saboda hawayen da ke sulalun mun fita da kusa da ni tana lallashi na nace, "Mami, ni fa ban masa laifin komai ba, kawai wani irin kallo da yake jifa da shi dole ne shiru. Ina juya ido na na kawar da kai daga tsinannen kallon da yake mani. Sai yanzu ya ce, "Mami, na anshe wayar ne saboda tana shirin guduwa daga gidan nan. Wancan guy ɗin ya soma shirya mata yadda za su gudu, har yanzu waya take da shi. Bacin tana sanar cewa akwai aure na akanta, hakan haramun ne." Kallo na mami ta cike da mamaki ta ce, "Nana, Nana, guduwa zaki duk dan akan auren ki? Nana, me yasa ba za ki haƙuri ki wa mahaifinki biyayya ba? Shine fa ya zaɓa miki shi a matsayin miji. Kin san duk duniya babu wanda ya kai mahaifinki son farin cikin ki. Shi yasa zaɓa miki shi a matsayin miji saboda yana ganin shine daidai da ke. Shine zai riƙe ki da mutunci, shine wanda zai yi haƙuri da halinki Har wata rana ki gyara. Me yasa Nana? Me yasa haka? Hawaye kawai ke zuba daga idona saboda ambatar Abu da ta. Hakika bai kamata ba, bai dace ba na wofantar da maganar Abu ba. Ya bar min wasiya wadda har na yi masa alƙawari. Amma ya zan yi? Bana jin son sa. Ba shine burina ba. Ban taɓa tsara rayuwata da wani makamancin sa ba ma. Ya zan yi? Shin ya zan yi na ni na Aisha? Mami ta ci gaba da cewa, ta yake tunanin zan ce ya baki wayarki bacin zaki dora daga inda kika tsaya ne? Haba Nana, ki wa kanki faɗa mana. Shin baki san mahaifinki alfahari da ke ne? Sauran girgiza kaina ne ina saka kuka saboda tana damun da rasuwar Abu ne sabuwa. Rungume Safi ne muka ringa kukan tare da ita. Dama haka mamin ke so. So take ta karya mata zuciya yadda za ta san abin da take ba daidai ba ne ba ta gyara. Ta ci gaba da cewa, to in har kina son ya alfahari da ke, ya zama dole ki biyayya ga umarninsa. Sannan ki sani duk macen da ke waya da wani namiji bacin akwai aure a kanta, tsinuwar Allah da mala'ikunsa tana tabbata a kanta. Kuma Allah ya tanadar mata azabobi masu dama. Don haka ki wa kanki faɗa, ki san me ke ciki. In har kin shirya gyara halinki, ki mun magana, zan sanar, zan amsa miki wayarki. Taɓe baki ya ce, Allah ya sa ta ji abin da kika faɗa, dan na ga alamar taurin kai ne da ita kamar mutanen farko. Tashi ya ce, zan dan fita, kila sadda zan dawo kun kwanta. Sai da safe mami. Ta ce, Allah ya tashe mu lafiya Matsaf. Ya fice abinsa hankalinsa kwance. Shi damuwarsa halakar da take kai kanta, in bacin haka inda mazan Kano za ta waya kullum ba damuwarsa ba ne ba wannan. Bayan tafiyar shi kuma sai maman ta hawo lallashi ta ce, ki haƙuri na nan, ba duk abin da kake so ya zama alkhairi yake zama alkhairi a rayuwarka ba. Sai ki ga wanda kika fitsara shine mafi alkhairi. Ki haƙuri, ki sama zuciyarki salama, ki dinga roƙon Allah ya zaɓa miki abin da yafi alkhairi. In har babu alkhairi a tsakaninku, sai ki ga Allah ya raba ku. Daina kukan haka, kin ji? Ga kanki har ya ɗauki zafi, kin ji? Safi ki ɗauko mata paracetamol ta sha. Tashi ta wuce ɗakin mama. A jiya zuciya kawai nake, jikina ya bala'in sanyi. Ina son na haƙura, amma tsabar tsanar Mus'ab na cikin raina. Ta yaya zan iya rayuwa da shi matsayin miji? Ta yaya zan iya? Lallashi na ta yi har na sha maganin, sannan ta ce da zo yau in taya ta kwana. Safi ma ta ce za ta kwana ɗakin mama. Ta ce duk su taho su kwana tare. Haka kuwa aka yi. Safi ta ɗauko min kayan bacci ɗakina na canza, sannan ta saka min, muka shafa'i da wuturi, sannan muka kwanta. To a gari na kaɗai ce bata tashi ba da wuri ba, dan tun asuba da mamin ta tada ta suka yi sallah, ta koma ta ci gaba da bacci. Safi kuwa dama tana da lecture 10 to tana da lecture tun 8. Ya Mus'ab ya fita da ita don shi ma yana son ya je, akwai wani aiki da yake nema an ce ya zo yau. Bayan an gama haɗa breakfast, Zainabu ta bi ta share ga baki ɗayan gida tun daga falo har wajen kicin ma. Asabe ta nuna mata yadda za ta yi mopping, tai tana gyara mata. Ta yi ta sa har sai da Asaban ta ce yayi haka nan. Sannan ta zo ta goge falukan guda biyu. Shi ma kuma ta yi da kyau. In dai aiki ne to Zainabu ba ta da rangwanci, in har ka nuna mata aiki to za ta yi maka. Ita dai bata da wauta kawai da sakarci sai ƙauyanci. In bacin haka Zainabu ba ta da wata matsala. Mami mamaki ta ce ganin aikin da ta yi, ta saka ta aka kira mamin na zaune dining tana break, suka shigo ita da Lantana. Zubewa ƙasa tana cewa, Hajiya, ina kwana? Mami ta ce, tashi, ba haka ake gaida mutane ba, kin ji ko? In kika tsaya ma a tsayen ya wadatar, na ga aikin da kika yi. Wa ya nuna miki? Washe hakura ta da yasa mami saurin kawar da kai gefe. Saurin rufe bakin ta ce, ai Hajiya Asabe ce ta nuna min yau yayi kyawu ko? Na iya Hajiya? Jinjina kai mama ta ce, an shi nan. Ta bata sabon brush da makilin, ta ce, Lantana da ke zan haɗa ta sau uku a rana za ta ringa goge baki, ta ringa yi gaban ki. Don Allah duk jinin da yake fita kar ki sake ta ce za ta daina, ki kula sosai. Wangale baki kawai Zainabu ke ta ce, Hajiya, buruhi zan ringa yi nima? Ki ce zan zama yar birni nima. Mamu ta ce, abin da zan ce da ke Zainab, kin ga yadda kika yi aikin nan, to haka nake so ki ringa yi ko da yaushe cikin natsuwa. Sannan zan samar miki makullin ɗakin Mus'ab, daga yau ki ringa gyara masa. Lantana, ki ringa bin ta kina saka ido, kin ji ko? Ta ce, an gama Hajiya, insha Allah. Zainabu jin an ce za ta ringa gyara ɗakin Mus'ab ta hau dariya. Na gode Hajiya, Allah ya tsunduma ki a aljanna. Murmushi kawai mamun ta sannan ta sallame su. Na ji daɗin kwanan ɗakin mami, sai nake jin wani ɓangare na zuciyata na bata matsayin mahaifiya duk da irin abubuwan da na ringa mata. Bai saka ta wofantar da ni ba, duk sanda nake buƙatar kulawa kai tsaye take a kaina, kuma bata takura min akan abubuwa da yawa. Ta tilar Safiya yasa na fara rage yi mata wasu abubuwa da mami bata isa ta ce min, da mami bata isa ta ce min in yi abba ko ta ce min ban yi daidai ba. Yanzu zan rufe ta da masifa, amma a hankali sai na fara hankalta har nake jin zan iya kallon ta a matsayin mahaifiyata. Jiya da na kwana a jikinta ban taɓa samun natsuwa irin ta lokacin ba, sai na ji kamar kar safiya, sai na ji kamar kar safiya ta yi. Miƙa ne ina salati, wasai nake ji na wani irin nishaɗi na tashi da shi. Don haka na sako na fito, karo muka da mama za ta shigo. Murmushi ne mata mai sanyi ina ɗora kaina gefen kafaɗarta. Na shagwaɓe muryata na ce, Mami, ina kwana? Mamakin da mamin ta bai hana ta shafa fuskata ba, ta ce, Yaya na sarkin kuka, kin tashi kenan. Dariya na ƙyalƙyale da shi wadda ta fiddo min da duk wani ɓoyayyen kyawu na da nake da shi.
Ta ce, da ce kullum kake da kyawu, da ce kullum kake da kuwa kyawun ki ya fitowa, saboda dariya tana miki kyawu. Dariya na ƙara yi na ce, mami, yunwa nake ji. Shafa kaina ta ce, to wankan zaki fara ko kuma cin kalacin? Na ce ban yi brush ba fa. Dode baki maman ta tana ture ni. Wai wai wai, shi yasa ma na ji hamami ko? Bata fuska ne. Wayyo Allah mami. Wallahi bana warin baki. Dariya ta saka mu nima na kama yi. Ta ce, to ki je ki shirya kafin ki fito, na shirya miki break din, zan kai miki can falon abban ki. Yau ki wuni a can ki ta masa addu'a. Murmushi na ce, to bari na je. Ɗaki na wuce cikin nishaɗi, bana ƙaunar duk abin da zai kawar min da wannan jin daɗi na na yau. Rabon da na ji zuciyata haka tun kafin rasuwar Abu. Shi yasa duk yadda zuciyata take son sanyo min Hamid, na katange ko ina na hana ta, don komai zai iya wargaje mu. Ƙananan kaya yau na saka wanda na mance rabon da na saka su. Wando ne black sai yellow ɗin riga mai dogon hannu. Tsawonta sai zai kawo iya gwiwata. Akwai tsaga-tsaga da gefen rigar wadda tsagar za ta kawo daidai ƙugu. Ana ganin hips ɗina kamar za su yi magana. Haka daga sama ta ɗan kama ne, breast ɗin sun fito, masha Allah tabarakallah. Farar powder kawai na saka na fesa turare, ko kwalli ban saka ba. Mamakin kyawun da na yi nake, don ni na jima ban kalli kaina jikin madubi ba. A raina na ce, ina ma Hamid zai ga saurin dakatar da maganar nan, ina lumshe idanuna. Allah ka bani haƙurin rashin wannan masoyi nan, ka sa min salama akan wannan ƙaddararren aure ko ka kawo min ƙarshen sa. Gabaki ɗaya ni ranar a can ɓangaren Abu na Isa ni ta binciken abubuwa, wani ne kuka, wani na yi dariya. Hotunan mu ga sunan kala daban-daban, wasu tun muna yara, ga hotuna nan tun ina yar ƙarama. Dariya na ta yadda na gani ƴan lokuta ina ƙarama. A nan na samu hoton mamana, na ga sak suna kama da mami, bambancin su kaɗan ne. A nan na ci abincin rana, ni sallah azahar, bacci ya ɗauke ni, ban tashi ba sai la'asar rana, har dare ina nan faɗin. Sofi ita ma da ta dawo nan ta zo muka baje muna hira ko kuma mu yi kallo a kwamfuta na, har na taya ta wani assignment da ta ce ta kasa yin sa. Wannan kenan. A cikin kwanaki 4n da suka gabata zan iya cewa na canza, na rage zaman ɗaki ne kaɗai. Ko da ba kowa a gidan, nakan fito na zauna da mami a falo. Ko idan maraice yayi, ta ce na ɗauko mota mu fita cikin gari mu je gidajen ƙawayenta, har ta kai ni gidan ƙanwarta Mama Hafsat. Ne mamaki, ashe muna da ƴan uwa sosai a Kano, ni ce ban bana zuwa. Sai da muka jera kwanaki biyu muna zuwa yawo. Gaskiya na samu kaina da jin ƴan natsuwa ta tare da ni. Duk da ba zan ce na mance Hamid gabaki ɗaya ba, amma nakan jima ban tuna sa ba. Sofi ma ta ba da muhimmiyar gudunmawa wajen dawo da walwalata da fara'ar da na daina. Haka za ta sa ni a gaba ta yi min firar school ɗinsu da na haushi da na dariya, wanda ba ta shawara ta yadda za ta ringa bullo ma lectures ɗinsu. Har wani lokaci ma nakan shirya na kai mata ziyara. Haka yana matuƙar yi ma mami daɗi, da ita kanta su faɗin har friends ɗinta sun saba da ni. Yana na dai kowa dai abin da yake faɗe kenan, abin yana matuƙar yi min daɗi. Ɓangare guda kuma nakan iya cewa kun san yadda mutum yake ji idan ya saba da waya kuma lokaci guda ya zo ya rasa, ba ƙaramin abu ba ne ba, amma dan ya nuna ban damu ba. Tsakanina da shi kau zan iya cewa sai dai ganin nesa, dan baya zama gida ma sosai. In ya fita tun 7 sai 5 na yamma zai dawo a gajiye, ya ci abinci ya je ya kwanta, sai ana magriba zai tashi. Ya wanka su yi dan muraja'ar karatu da Safi ya fice, bana sake ganin sa sai wata gobe. So haka ya ba da damar da har mancewa da shi ma nake in ba wayata ta faɗo min a rai ba. Bakin mami nake jin yayi mana biza jibi za mu tafi, murna wajen Safi har da taka rawa. Ni da mami muka tai mata dariya, na ce ba ƙauyar Malaysia. Tsakanin da wannan ƙazamar yarinyar ko harara ce ta ma sani idan ina falo bata kuskuren zama a wajen, don wani lokaci idan ya dawo ita mami ke sawa tana sanyo masa abinci. To da ya shigo zan tashi na koma ƙaramin falo na zama na. Ina can falon mami ina kallon wani fim, My Destiny. Fim ɗin akwai tsantsar tausayi da zunzurutun love da ake narkawa a ciki. So muna gugar kayan da za mu tai da su, ƙananu ne sai a baya nan da ake yayi. Na natsu ina kallo saboda ba ƙaramin son fim ɗin nake yi ba. Series ne, Monday to Friday suke yin sa. Riga da wando ne yau ma jikina, riga orange ce sai wandon fari. Jeans pencil ne, tsawon ta iya gwiwa, ita ma tana da tsaga har ƙugu na. Don duk riguna na dogaye haka suke. Bakin veil na sagala kawai ba tare da na ɗaura sa ba, shi ma a zame yake, duk gashi na a wajen. Hankali na gabaki ɗaya na kan kallo, bana jin ma mai Safin take bani labari a kai. Na tallabi duka kunci na zaman cin tuwo saman kujera, na tankwashe ƙafafuna. Wani wuri ne aka zo club ne suka zo shi da yarinya, aka sa musu kiɗa suna rawa. Wani juyi da yarinya ta faɗa jikinsa, na fasa ƙara na ce, inna lillahi, Safi, kin ga wani show kuwa? Shegen wallahi yana son ta, tsabar taurin kai ne kawai. Jin an yi shiru ba magana yasa na juyo na kalli inda take guga wayan na gani, sai kuma na ga mutum tsaye bakin ƙofa ya rungume duka hannayensa da kirje na kallo na. Ai a haukace na ɗauki remote ɗin na yi switching TV off, na je ina juyar da kaina. Gabana sai beating yake, nan da nan sai kyafce-kyafcen ido nake na rashin makama. Mamaki ne.
Cunkushe a cikin raina, yaushe har ya shigo ba? Ina Safin kuma? Yanzu fa na bata take guga a nan. Jini an tura ƙofar garam, na zaton tafiya yayi, na sauke wata karfa a jiya zuciya. Ai ban gama sauke ta ba na takun sa a zaburar, na ɗago ina kallon sa. Still har waɗannan tsinannin idanun nasa masu kaifi suna kaina. Sauran daina kallon sa ina jin kamar na zura a guje. Ni dai ban san me yasa yanzu ko kaɗan bana son muna zama wuri guda da shi ba. Inda zai ringa nesa da ni ma da hakan zai fi sama min natsuwa. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.